A gabatar da cikakken sunanki.
Halima.
Daga ina?
Daga Shinkahi.
A gaki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta reshen jihar Zamfara. Me ke tafe da kenan?
Abin da aka haɗa miya, ya ta rasu ta ɗiya biyar, da tabbar ɗiya biyar. Sai ya kai man biyu, da ya kai man biyu ya ƙyale ni da su an ka daɗe.
Shiwa?
Shi wannan ɗan sanda.
Ya yake da ita?
Mata ta ce.
Na'am.
Ni ko ni na haife ta.
Na'am.
Wurin haihuwar wa gaɗiya ta rasu. Yau shekara 5 da watanni.
Na'am.
To ya tafi da wagaɗiyar dunkule cikin zane ya kai mai, ya ce mama ga ɗiya ke riƙa tun da uwarta lokaci ya yi. Na ce to, na an ɗiya na riƙa. Sai ya koma ya kai man da wanga da wane. Ya ce man ga suna har sai ya dawo. Na ce to. Da na ce to, sai an kwashi watanni can an daɗe, sai ya aika man da 10,000. Kuma ya koma ya aika man da 10,000, ya aika man da 10,000 ko masu biyu. To tun gare su bai koma bani ko abin da ba a so ba.
Na'am.
Sai ga masassara tana ta kama ga ɗan ɗan can ba lafiyayye ba ne, bai da lafiya, sai ga Wanga yaro.
Shi wangana? Na'am.
Sai ni taho da shiya. Na ce ɗan ɗaga ya bai da lafiya saboda rayuwar duniya ba ta da tabbas, kaga dole a faɗi uban ɗa. Na taho na kwana jiya haka duk ina nan. Nan gida na yau kullum ban san kowa ba sai Allah, sai ma'aiki, sai shiya. Na ce ga ɗanan bai da lafiya. Ya ce man to. Na ce kuma yaro an ci bashi can garin can da nake Shinkafi, ban sana'a kuɗi ban ta baki kuma ba ni da miji. Ruhan asirin Allah ne naka aiki da shi, wallahi habbara ina yi ina ba ne. Sannan wasu mata da an ka ga ɗan uwana, an ka ga yaron masassara ta matsa mai, an ka ba da rance, an ka zuba mai jini gora abin da ya sha ke gora nawa ya sha na jini. Ka je makonuwan ka ko ga ɗiya ta Gora huɗu ƙwarai.
Gora nawa? A faɗi ke.
Gora huɗu ya sha na jini.
Na'am.
20,000 20,000 aka sa jini Shinkafi.
Na'am.
To an yi hakan ga da shi, sai ni taso ni taho. A ke ni koma ni yo buge-buge, ni yo kuɗin mota na taho. Wanda ni taho ni iske su, an ka ce ba sunan ya yi ko tsaye ko wurin me ni ce to. Mata ta ce tun da bata san kowa ba zanna nan. Mun ka zanna mun kai ta hira da ita, mun kai ta hira da ita. Har ya dawo. Da ya dawo na ce Nasiru ka dawo, sannu da zuwa. Ya ce ma yawa. Na ce ɗiya ne na kawo ka ga lafiyar su da suke. Na ce ko da ka kai ma ƴar jaririyar kaga ita ma ba ta da isassan lafiya, ta yi shan na jini, gori na ruwa, ba ta da lafiya. To wanga a kai shi asibiti a diba shi. Sai wace aka ciki ne ka gani dare duk ba da kwana. Ko can Shinkafi abin da ya sha gora huɗu ya sha na jini. Goma masassara ta kama shi sai ta kwantar da shi, an zo asibiti an sai jini an samu. Tunda ba ni da jinin same ba kuma ba ni da abin da kane cikin Shinkafi. Yayi shu na ce yanzu aka ba su suka an sha man kai da tambaya ta in ba da kuɗin mutane. Kuma yanzu a kai shi asibiti, an ka kai shi asibiti wanga yaron. Sai in tsaya ni kai in tsaya in tafi in diba shi, in ya ji dama sai ka sallame ni in yi gida. Inda shi za ni wuce su za ni wucewa in wuce da su. Dan an sa abun ka za kai wanda za ka ansa ciki kuma ka anshi abun ka. Ita wagga tun da tun tana jaririya take ga hannuna.
Na'am.
Bata sha nonon uwarta ba. Wagga. Madara ne saye ina bata.
Aƙalla yanzu mamar ta shekara nawa da rasuwa?
Shekara ta 5 ana ne da rasuwa, kaga yarinya wadda ta koma.
Na gani, na gani.
Shekara 5 da rasuwarta.
Shekarar ta 5 yanzu da rasuwa.
Shekara ta 5 da rasuwa. Yanzu sai ya ce da ni magana, ke dan Allah iskar banza ke bakka na yarana, bakka na ita ko wagga yarinyar ba a mamaki. Na ce a'a. Kai dai wagga yarinya dole a ban ma ita, kai ka kai ma ita, kuma yarinya ba ta san kowa ba, kuma ga ta ba ta da isassan lafiya. Kuma sannan duk ta kimanta tun da wani duk ɗaka aiki da uwa tai haka ne ya aiki da yarinya ga tun da jarumtaka ta ka ɗauka ka kai ma kuma na ansa. Kuma ni wahala yarinya na riƙa ta har ila yanzu.
Ok, bayan ke zo wurin shi yanzu yake gaya miki haka?
Yanzu ka gaya ma haka nan da damƙan nake. Can ni zo damƙa tare da waɗanda ɗiyan ma ka kai shi wancan yaron guda ga biyu.
Na'am.
Ya ce shi bai tahowa tun da kura taho ya za ya sha. Tun da dai babansu ba abinci aka ba shi ba, gaskiya ba ya tahowa. Na ce jiniwa ba ta yi. Sai ya ce to yanzu kuma ga kuɗin barin kuɗin mota yanzu haka abun da an ka ɗauko mu kusan 3,500 mun sai masu abinci na 500. Ko da ma tun da can 6,000 ne na rantu. Yanzu ni cire canji 1,000 da ta yi kinki ga hannuna, na cire na ba mai mashin ya ɗauki jaka 3 ya ba ni jaka 2 da su. Bayan su yanzu haka ba mace komi ba. Naira 5 bayan su ba ni da ita. Ko can bashi ne ni ciwo da na taho. Saboda kuma dole in ciwo bashi tun da ɗan ɗa ba lahiya.
Rayuwar duniya ba a san ta rai ba. Ina riƙe ɗan ɗanai ba lahiya. Shi an mafarin tahowa ta.
A lokacin da abubuwan suke faruwa, an taɓa kiran shi ga waya domin a sanar da shi?
To lalle an kira shi da waya, an ka ce ga ɗanai bai da lahiya. Ya ce ga yanan zuwa. Kuma an ka koma wayar ta aboki ne, ce ni in na kira shi baya ansawa don gayya bani wani abu, abu ya ansa waya gare ni. Wagga ɗiya ita an ka ba lambar waya ta aboki ne, ce ta kira shi ta ce haba babanmu, babanmu, Halima tana magana ka tanka mata, sai ya kashe waya ta bai koma magana. Saboda abin da ya sa abe ɗumi da ni don ka a ce ya baka da wani abu a baɗiya ne. Shi ya sa abba ya ɗumin da ni kai malam. Ko da mun ka kawo garin ga, wallahi ko da mun ka zo da cikin gidan mu ba mu ciwo ko wani kai na bani da shi ba Allah. Duk zarga zarga ga da ni wallahi bashi ne ni. Saboda abin da ya sa ni yo bashi, kaga ita rayuwar duniya banda uwa banda uba cikin Shinkafi. Shin ina riƙe ɗa ba lahiya, wata matsala ta ci zuwa zai yi mata galgala.
A to yanzu bai Allah ga shi yanzu ke zo wannan ofishi na ƙungiya mai zaman kanta reshen jihar Zamfara na Human Rights. A yanzu me yake buƙata wannan ofishi?
Yanzu buƙatar da na kai, ko ga kotu mai alfarma ta taimaka manta an san mun kuɗi na bashin da an ka ci na mutane ga hannu nai, kuma a ƙarasta abin da zai zaki ba iya in koma da suwa ya kai ɗanai asibiti a yi mai magani ka da ɗan da yake ko.
Na gani, na gani, ba su ke ji wasu ne ba.
Kuma ita wagga yarinya tun da ya kai ma ita tun da jaran ta kai yanzu an ka kai ta an ka bata nan cikin gida ne matsala za ta samu. Tun da mata ta bata yada haihuwa ba. Matsala za a samu. Amma ina baɗa ga kotu mai alfarma, na baɗa ga Allah, na baɗa gare ku. A ban mun wagga ƴan yarinya ƴan tahi ƴan riƙa ta. Ina son in riƙa.
Ok, yanzu in ya nemi sauran 'ya'yan shi kina iya bashi, amma ita ƙaramar dai abu.
Amma ita a bani in riƙa. Sannan ko da waɗanga in akwai halin da za a neman ma abincin da za a ba su ko su ina iya riƙa su, tunda ina iya riƙa su in kai can mazanna. Saboda in suna ɗin ne wagga yarinya kaga girman ta na tasowa tana ta kuka, an ta shiga wanga gida ta yi wanke wanke, ta shiga wanga gida ta yi wanke wanke.
Allah ya sa mu dace.
Ubangiji Allah shi aza maka sa'a. Na gode. Ubangiji Allah shi ƙara muku daraja. Allah shi ƙara muku daraja.
A ranka ya gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sula Mustajan yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya ta ƙasa mai zaman kanta, amma reshen jihar Zamfara.
A mai girma ciyama, ga wannan dattijuwa da ta kawo koke a gaban ku kai tsaye yanzu, a cewa ta taso daga wani gari na Shinkafi. A cewa wani bawan Allah jami'in tsaro ne yana auren ɗiyarta, Allah ya mata cikawa ta ba 'ya'ya biyar, wanda hatta yaron da ke ake shayarwa ya mayan mata gaba ɗaya, yaran suna hannunta, kuma babu kulawa, ba ci ba sha. A yaron ya kamu da rashin lafiya wadda ana ta ƙara mai jini, ta ga ta rayuwa, ta ɗauko su gaba ɗaya ta zo domin ta gaya masu, ta gwada mai halin da suka ciki, inda ta yi mana bayanin cewa ya gaya mata maganganu marar daɗi. A ya kuma ga abun, kuma ya za ku biya lamarin domin a nema ma yaran da ita 'yancinta a wurin shi?
So wannan mataki ne na gaggawa za mu ɗauka, kasancewar don mu tsiratar da rayuwar yaran da kuma rayuwar ta ita kanta, kasancewa ga yawan manyan shekaru gare ta, kuma ga yara kusan guda huɗu wadda yake ba ta ma ya ɗaukan ta balle yaran, wanda yake don mun ƙyale tana shiga wani hali wanda ba mai kyau ba, kuma an ce wannan jami'i ne na ɗan sanda kai tsaye. So bisa ga haka, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu yi ƙoƙari mu yi transfer ɗin case ɗin zuwa ma'aikatarsu, musamman ofishin PPRO ko kuma ofishin provost, wanda inda nan ne ake discipline na 'yan sanda. Kuma tsakaninmu da Allah, tsakaninmu da su akwai kyakkyawar fahimta da kyakkyawar alaƙa, wadda yake duk wani ɗan sanda ya ba daidai ba muka tura musu suna ɗaukan matakin da ya dace. Wanda yake muna kira ne nan mu yi abun don dama ce wadda muke da ita, kuma shi dama ta ce ya zo, dama ta ce ya ƙi zuwa. Mun san muna kira ne ya zo, amma dai abun gaskiya ya yi muni, wanda yake akwai buƙatar agaji na gaggawa ga wayan yara. Da cewa mata ce an raye ba mahaifiyarta ba, kuma mahaifiyar da wata mai ƙarfi ce, ta riga ta yi weak, ta yi tsoho, ta tsoho, ta ma tana kan hanya. So bisa ga haka, insha Allahu za mu ɗauki wannan mataki na gaggawa yanzu mu tura ta zuwa ofishinsu, kuma mun san in Allah za a kai ƙarshen matsalar cikin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba, tare da kuma bibiya, muna bibiyan matsalar. Kuma in Allah ya yarda dukkan wata matsala irin wannan ta faru ga mutane suka zo nan, to mukan ɗauki matakin magance cikin lokaci. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu, Yana tuntuɓar mu ta number mu 08132494755 ko kuma ofishin mu da ke Kambar Plaza kusa da Gamman House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashe suka saba ba wannan ofis a jihar Zamfara. Assalamu alaikum.